A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Mai karatun ba manta ba, kafin mu tafi hutu muka ce a transformer ta ɓangaren wato naɗinsa ko kuma abin da aka naɗa a jiki ko karfen da ake naɗi, in ma air ne, in ma iron ne, in ma ferromagnetic ne, wato wannan shi ma daban. Sannan kuma transformer ta ɓangaren saukar da wutan shi ma daban, akwai step down, akwai step up. To kashi na uku, transformer ta ɓangaren amfaninsa shi kuma ya kasu kashi huɗu kamar yadda za mu gani. Sai muka ce power transformer, akwai na farko ana kiransa power transformer. To me power transformer? Ana amfani da power transformer ne domin ɗaga wuta da kuma saukarwa a lokacin da ake tura wuta zuwa ga masu amfani da shi kamar yadda ake gani a ƙasa. To wannan dai shi ma dai menene? Ana kiransa power transformer. Za ka ga wani katon transformer, ku dube shi, inda ake ciro mana wuta ko inda ake samun wuta in za a tura mana nan, ana amfani da irin wannan mahaukatan transformer ne manya-manya wanda ba a yadda ma ka je kusa da shi ba, domin mayan karfensa da irin abin da yake tiririn jikinsa ma zai iya jawo ka ya zo iya manna ka transformer ya iya kashe ka saboda hatsarinsa. To ana kiransu power transformer. Ana ɗaukan wuta ne a nesa a kai inda za a kai, ma'ana ana transferring ɗin wuta da shi kenan. Don haka wannan shine power transformer. To na biyu kuma ana kiransa distribution transformer. Me distribution transformer? Ana amfani da distribution transformer ne domin raba wuta zuwa ga masu amfani da shi. An ce distribution, kalma ne na Turanci, yana nufin rabawa. Rabawa masu wannan masu amfani da shi a gida ko kamfanai ko kamfani da sauransu, ma'aikatu ko kamfani da sauran ma'aikatu, ma'ana manya-manyan ma'aikatu inda suke bukatan wuta koyaushe ko kuma wuta mai ƙarfi, to ana kawo musu distribution transformer. Shi kuma yana saukar da wuta ne daga sama da voltage a 11,000, 11 kVA kenan, zuwa voltage 120 ko kuma 240 domin amfani da kayan gida kamar yadda ake ganin hotonsa a ƙasa. Za ku ga wataran a jikin pole waya, yawanci muna ganin pole wayan itace ne, za ka ga irin wannan transformer. Idan kuma irin pole waya mai biyu, za ka ga wannan ya kawo mana wuta mai ƙarfi, mai ce voltage 11,000, sai a zo a saukar a nan. To daga nan sai a ɗauki voltage 220 don a yi amfani da shi a gida. To irin wannan transformer ana kiransa distribution transformer. Distribution transformer daban suke da power transformer wanda yake ɗauko wuta mai ƙarfi kuma a nesa. Wannan yana raba wuta ne, mai rabawa ne zuwa ga gida da ya yi amfani, domin ka ɗauki wuta a jikin pole wayan nan to sai dai ka kona gidanka, amma ka ɗauka a jikin nan fa sai ya amfani da kayan gida. Irin wannan transformer ba shi da girma kamar power transformer, sannan kuma baya iya ɗaukan nauyi 100%, sannan kuma ƙarfin wutan da yake ɗauka baya wuce ta mega abin nan watt ko mega volt da abin nan 200 mega. In aka ce ma kilo ana nufin me dubu, in an ce mega fa ana nufin miliyon. To isolation transformer ma'ana na uku. Wannan transformer na biyu da muka yi magana a kansa, a transformer ne wanda za ka ga kamar yadda muka faɗa yake bawa masu amfani na gida wannan kenan wuta, ko kuma da wasu kamfanoni da kuma ma'aikatu da suke bukatan wuta wanda yake bai wuce ƙarfin 220 volt ba. Sai abu na uku kuma, ko kuma kashe-kashe na uku, shine isolation transformer. To isolation transformer ana amfani da shi ne domin raba tsakanin kayan wuta da wuta mai haɗari domin kiyayewa daga barna ko jan wuta. Za ka ga yanzu wannan, za ku ga nan transformer ne, nan ma transformer ne, za ku ga ba bambanci. Ku duba AC power line, wutan da ya zo ya shiga nan, earth ground, wayan da ake binnewa a ƙasa saboda in aka samu leakage ya shiga ƙasa. To nan wajen za ka ga transformer na farkon voltage nawa yake da shi? Voltage 120. To da ya zo transformer na biyu ma nawa? Voltage 120. Babu bambanci.
Output ɗin gashi nan AC ne 120, nan ma 120. To me amfaninsa? Wannan transformer shi ba step up yayi ba, shi kuma ba step down yayi ba, ana kiransa isolation transformer. To idan lokacin da wani masifa, akwai wani masifa ko hatsari ko gobara ko wani abu a nan, ba zai taɓa ɓangaren nan ba, ba zai taɓa kayan ku na nan ba. Hatsari saboda kiyayewa ake sa shi, ko barna ko na jan wuta. In nan ya lalace shikenan, nan ya riga ya an samu kariya a nan. In nan ya samu matsala, ba zai wuce nan ba. Kawai ana nufin rabiya ne. Kamar a jikin kayan electronic muna da optocoupler ko photocoupler da ake faɗa. In muka zo darasinsa za mu yi magana, za ka ga yana raba tsakanin circuit guda biyu, ba abin da yake haɗa su sai menene? Optocoupler. To wannan transformer ma ana nufin isolation transformer ne. Shi baya daga wuta, baya saukarwa, kawai ana raba tsakanin wuta guda biyu ne saboda kiyaye barna ko wani hadari ko jan wuta. Na fudu daga cikin ire-iren transformer akwai instrument transformers. Instrument transformer shi kuma menene? Instrument transformer kuma ana amfani da shi ne don auna voltage mai yawa ko kuma current mai yawa, sannan kuma yana saukar da wuta zuwa voltage ɗin da za a iya auna shi. Wato lokacin da wuta yake zuwa voltage 11,000, 33,000, dubu kaza, idan ka sa shi a jikin mita, wani mitan sai dai bindiga ya ƙone kai, ba za ka iya ma jona shi ba. To akwai transformer da shi aka yi sa, shi instrument ne, shi transformer ne kuma mita ne. Idan wuta mai ƙarfi ya zo ya shiga jikinsa, sai ya nutsar da wannan wutan, zai nutsar da wannan wutan ko ya saukar da wannan wutan ta yadda zai iya gwada shi. Sai ya gwada cewa wannan wutan fa karfinsa voltage kaza ne, watt kaza ne, current kaza ne, sai ya auna. Idan babu wannan transformer, ba za a iya auna ƙarfin wutan ba. To shi aikinsa shine awu, don haka ake kiransa instrument transformer. Shi aikinsa menene? Auna current ɗin wutan ko kuma voltage ɗin, sai ya rarrashi voltage ɗin ya auna shi kawai, shine aikinsa. Sai muka ce wannan nau'in shi ma ya kasu kashi biyu kamar haka, ma'ana instrument transformer ya kasu kashi biyu. Wannan shine kashi na farko, ko kuma instrument transformer. Kalle su, transformer ne gashi nan wanda wato mai hatsari ko kuma mai girma. To number one ana kiransa current transformer, shi auna current ne kenan. Number two kuma potential transformer, shi voltage da yake auna. To current transformer, CT transformer ko current transformer, C ana nufin current, T ana nufin transformer. Ana amfani da shi ne don a auna current mai ƙarfi, ma'ana ampere. Current shine ampere. A ce wannan amp nawa ne, ba irin ƙananan transformer ka ce amp 1, amp 5, amp 10. A wannan ba mamaki amp 1000, amp 10,000, amp 20,000, amp kaza. To dole sai an sa instrument transformer sannan ya auna wannan amp ɗin, domin ba ka da mitan da za ka iya kawa ka auna wannan current ɗin da shi. Number 2 kuma ana kiransa potential transformer. In baka manta karatunmu na baya bayan ce potential ana nufin voltage. To potential transformer kuma ana amfani da shi ne don auna voltage mai ƙarfi, ta yadda za a haɗa ɓangaren transformer na farko da wuta, sannan sai a saka kayan awu a ɓangare na biyun transformer don a auna ƙarfin voltage. Idan ba sa transformer nan ba, ba za a iya auna wannan voltage ɗin ba. Ana amfani da instrument transformer ne saboda a rage haɗarin aukawa jan wuta a yayin da ake auna ƙarfin wuta. To kagan babu shi ɗin hatsari ne, ko dai ma'aunin ya ƙone saboda wutan yana da bala'i, ko dai kuma a samu matsala zai iya zuwa ga har ma rasa rai. To wannan shine ɓangare na uku na transformer, ma'ana transformer na aune-aune da ire-irensa guda biyu. Abu na gaba sai kuma transformer ta ɓangaren naɗin wayansa, shi kuma ya kasu kamar haka. Akwai two winding transformer, transformer mai naɗi biyu. Two winding transformer shine transformer da yake da naɗi biyu daban-daban, wanda aka fi sani da primary winding da kuma secondary winding. Kamar yadda kake gani, primary inda wutan yake shiga kenan, za a ce nan side din shine primary. Nan kuma sai a ce secondary winding, ɓangaren da wutan yake fita sai a ce secondary. To wannan transformer ya nuna ma me kenan idan ka fahimci karatun baya? Step down transformer, domin primary din zaka ga wayansa da yawa ne ya shiga, secondary kuma wayansa kaɗan. Nan kuma magnetic flux, Yadda mayan ƙarfe ɗin yake zagayawa a cikin wannan karafunan. Nan kuma transformer ko wannan karfen da muka faɗa. To, irin wannan transformer ana kiransa two winding saboda yana da waya guda biyu, na ɓangaren shiga da ɓangaren fita. Primary winding ana haɗa shi da wutan NEPA, secondary winding kuma ana haɗa shi da kayan wuta. Kaga secondary ne ake ɗaukan wuta, primary kuma inda wutan yake shiga. Sannan kuma tsakanin naɗin farko da na biyu ba su da alaka na haɗuwa, kawai dai ƙarfin mayan ƙarfe ne yake haɗa su a lokacin da aka jona da wuta. In an jona wuta, kawai mayan ƙarfe zai fara tafiya sai haɗa su. Wannan shine alakansu. Na biyu kuma fa, auto transformer. Auto transformer shi kuma naɗi ɗaya kawai take da shi, amma ɗayan an raba su kashi biyu kamar yadda kake gani. Ka gani, naɗin nan ɗaya ne winding ɗin, amma kuma an zo an raba su ta nan wajen, an zo an raba su nan, an sa load, kayan wuta kenan. To, in ka ɗauki wutanka daga nan zuwa nan daban ne, in ka ɗauki wutanka daga nan zuwa nan ma daban ne. Winding ɗin ɗaya ne amma an raba su kashi biyu. To, irin wannan transformer kuma ana amfani da shi ne ta ɓangaren ƙarawa ko ragewa na wuta, domin yana da hanya biyu, ɗaya tabbacecce, ɗaya kuma mai karuwa da raguwa, ma'ana kamar variable transformer haka. Variable transformer za ku ga da yake akwai tsada, ba ko ina ne za ka samu ba. In mai karatun kayan wuta ne zai kalle sa lab, ana kiransa variable transformer, ana dan gwaje-gwaje da shi. Misali, kana bukatan wuta mai voltage 12 a output din, ko voltage 6, ko voltage 20, ko voltage kaza haka ta wajen sawan ma, to za ka murɗa shi, ko ka ɗauki nan da nan, ko ka kunna nan, sai ka ga zai iya baka wuta kala da yawa. To, wannan transformer yana da tsada, variable transformer ko auto transformer. Transformer ta ɓangaren abin da yake sanyaya shi ya kasu kamar haka. Ma'ana, transformer yana bukatan sanyi domin yana ɗaukan zafi lokacin da yake aiki, shi yasa ake zuba masa mai a cikinsa, irin transformer mu na da. To, ta ɓangaren sanyaya shi kuma, me yake sanyaya shi? Kamar injin ne, akwai injin ɗin da iska ne yake sanyaya shi, akwai injin da ruwa ne yake sanyaya shi, akwai injin da mai ne yake sanyaya shi, kamar irin mashinan mu, generator mu da sauransu. Zaka ga za a zuba masa mai a cikin injin ɗin, sai a ce ai ba a yi juye ba, ko irin su Keke NAPEP. Me amfani wannan mai na juye ɗin? Yana sanyaya injin. Injin yayi zafi, to wayannan borisa da suke guduwa da abubuwan da suke juyuwa sai su dinga juyuwa a cikin mai din, sai su yi sanyi, su ya sanyaya su ta yadda ba zai buga ko ya ƙone ba. Sannan kuma irin inda yake bukatan mai kuma sai dinga samun mai, shine hikiman. To, transformer ma akwai irin wannan. Na farko ana kiransa dry type transformer. Dry kalma ne na Turanci, yana nufin busasshe, busasshen transformer. Dry type transformer shi babu mai ko ruwa a jikinsa, shi a rufe yake a gaba ɗaya, kawai dai yana samun sanyin shi ne ta hanyar iska. Ga yanayinsa, kun gan shi. Yawanci za ka gan ka je inda a wasu ma'aikata ko irin wajen da ake bukatan wuta ko yaushe kuma wajen a rufe, kamar a cikin airport, za ka ga akwai irin wannan transformer. Kuma za ka ga inda aka ajiye su ɗin a ciki waje ne a rufe, don saboda shi baya bukatan mai. Transformer ne wasu manya-manyan abubuwa kamar akwati-akwati suna ciki, kawai su coil din ne haka, iska ne yake sanyaya shi, baya bukatan mai. To, ana ce musu dry type transformer. Don haka ne irin wannan transformer baya wuce ƙarfin voltage 33,000, ma'ana 33 kV, inda ake bukatan wuta 33 kV kenan ana amfani da shi, saboda yana ɗaukan zafi sosai. Saboda ya wuce 33K zai yi zafi, don shi babu mai a cikinsa. Irin wannan nau'i ana amfani da su ne a rufaffen waje, kaga kamar yadda muka faɗa, kamar cikin ɗaki ko wani rufi na ma'aikata, saboda shi ba shi da haɗari na kamawa da wuta, sannan kuma ba shi da wuyan kafawa. Saɓanin irin transformer da yake da mai, kafa shi ɗin ma masifa ne, zuwa ajiye shi a kula da shi, kuma ba za a ajiye shi a inda yake rufe ba, dole inda yake yana buƙatan iska, sannan yana da haɗari, don haka ba a sa shi rufaffen waje. Amma dry type ba ana sa shi a rufaffen waje.
Abu na gaba, ɓangare na biyu, akwai oil immersed transformer. Oil immersed transformer shi kuma yana amfani da mai ne saboda sanyaya shi, shi yasa yake iya ɗaukan dubbunan voltage, ba 33,000 ba, sama da haka, domin mai yana ba shi sanyi da kuma kariya ta yadda zai rage masa zafi. Amma shi ana amfani da shi ne a waje, ba a cikin rufaffen wuri ba, saboda man nashi akwai haɗari. Sannan kuma shi babba ne sosai saɓanin na sama, ma'ana dry type. To irin wannan transformer shine irin na unguwanni wanda ake ajewa, za ku ga an zagaya su a cikin block, ga sunan. Wannan timbin shi da kake gani din mai ake zuba, ƙato ne haka, ana zuba mai. Wannan tankin kuma ba shine na mai kaɗai ba, wani zai ɗauka mai ɗin a'a, wannan yana kamar yana auna man ne. Sannan kuma akwai abin nan a jikinsa, wannan a jikinsa ma'aunin wannan da kwanaki muka nuna, wanda yake tace abin nan, subhanallah, gashi danshi ko wani abu. Za ka ga a nan an sa maka wani abin nan, wani kofi haka, an sa silica gel a jiki. In ya zama blue za a fahimci cewa wannan abu, ko kuma akwai in aka zuba mai a cikin generator, a cikin transformer, to shi zai dinga zuƙan danshin, kamar yadda muka faɗa, silica gel aikinsa menene? Zuƙan danshi. To sai ya cire a nan ƙarshe, sai a cire silica gel ɗin, a je a busar ko a ƙona, sai a zo a sake zubawa. To wannan timbin nasa a ciki akwai menene? Naɗin coil. To wannan naɗin coil ɗin kuma an zagaya shi da mai ne, ana ɗura masa mai gwargwadon girman transformer, gwargwadon yadda ake zuba mar mai ɗin. To kun ga wannan shi ake cewa oil immersed transformer, transformer da yake nitse a cikin mai. Don haka ina ga in muka tsaya nan, in muka sha ruwa, za mu zo mu ɗauki transformer ta ɓangaren wato layi, layinsa, mu ce single phase ne ko double phase ne ko three phase ne da sauransu. Mai karatu, kar ka manta, darasin nan yana zuwa ma ne a Shawakat Kwamfuta. In baka yi musharaka ba, ka yi musharaka, domin insha Allah akwai abubuwa masu zuwa abin da ya shafi kwamfuta da kuma electronic. Sai mun haɗu a darasi na gaba.